Allah Maɗaukakin sarki ya yabi manzo sallallahu alaihi wasallama da cewa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya yabi manzansa da cewa yana da halaye na girma, halaye na daraja, halaye masu kyawu, halaye abin so ga duk wanda yake ya mu'amalanci ma'abota wannan hali. Halaye da suke jamuwa ma'abocinsa daraja da kima da kuma a ji daɗin mu'amalantarsa a cikin mutane. Da kansa ya faɗa manzo sallallahu alaihi wasallama inna ma bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Sanu dai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko ni ne domin in zamanto na zamo misali hai da za a gani na abin da ya shafi kyautatuwar halaye, halaye na girma, to duka sun tattara ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya aiko shi domin ya zamanto cike gurbi na duk wata kyakkyawar ɗabi'a da ka sani. To Allah ya tara ta ga manzo sallallahu alaihi wasallama kuma ya ƙara masa daɗin daɗi domin ya zamanto mana kyakkyawar ƙudwa hasana da za mu dinga kwaikwaya daga gare shi. Wannan ya nuna cewa Allah ya nagartar da manzansa da kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye.